Sa suka shiga wutar jahannama. Allah ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba. To da me za su kashe wannan timban na wutar jahannama? Masana Allah wanda su san ta inda za a shigar wa Allah suka ce li khamsatun tuɗfi biha harral jahim al hadima al Mustafa wal Murtada wa bunahuma wal Fadima. Suka ce mun tanaji abu guda biyar wanda za mu kashe zafin jahannama da shi, ma'ana garkuwa tsakaninmu da jahannama. Menene abu guda biyar ɗin nan? Suka ce almujtaba shine manzon Allah sallallahu ya fi kowa. To jama'a, ka gane yaya Allah ya tara girman na na faɗa mutu. Allah ya ba na na faɗa mutu girman da za ka gane a halittar Allah, ba sai an tsaya ana gwama numfashi ana ce maka na na faɗi maka za, na na faɗi maka kaza. Ka kalli zirin da Allah ya mata kurum, a nan za ka gane Allah ba shi da kamar na na faɗi mata a halittarsa. Idan ka duba wace ce sai na Fadima, idan za a yi maka ta'arifin ta, za a ce maka ita ce Fadimatu binti Muhammad, ita ce Fadimatu yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a kafa halitta, ka faɗa mun me baba irin Annabi Muhammad? Waye ko wace ce take da mahaifi irin nana na Fadima? Wannan babu saɓani, kowa ya yarda da siyada kusiya ta manzon Allah cewa Annabi ne shugaban kowa. To shi ne baban na na Fadima. Wace ce baban na na Fadima? Ita ce Sayyida Khadija bint Khuwaylid. Da nassin manzon Allah ya ce Khadija tana cikin kummalu na mata, ma'anar wanda ya kai muƙamin kummal ko muƙamin annabta ne. Saboda haka Annabi ya tabbatar da baban na na Fatima a matsayin annabawa take. Faɗa min mai baba irin tana na Fatima? Babu uba irin na na Fatima, babu uwa irin tana na Fatima. To ka duba min wace ce ko waye yake da kakanni irin na na Fatima. Kakanta shine Sayyidina Abdullahi, kakanta ita ce Nana Aminatu. Ka koma faɗin Allah a cikin Alƙur'ani. Allahumma salli ala Muhammad. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba mabiya tsarki. Ibn Abbas ya ce tun daga kan Annabi Adamu zuwa Sayyidina Abdullahi, daga annabi sai mursal. In ji Ibn Abbas, wanda Annabi ya ce a karɓi fassarar Qur'ani a gurinsa, ya ce iyayen manzon Allah gaba ɗaya tun daga Adamu har Sayyidina Abdullahi dukkan su annabawa ne. To kaga kakan na na Fatimatu annabi ne, shine Sayyidina Abdullahi. Kakar na na Fatimatu, in ji Ibn Abbas, annabiya ce. Faɗa mun mai kakanni irin na Fatima. Wa yake da siriki kamar Abu Talib duk duniya? Abu Talib kuma ka gane ba, shine wanda ran da ya mutu musulunci sai ƙaura daga Maka ya koma Madina. Duk sadatin suna nan, wanda aka ce sun fito sun ce ba akan gaskiya ake ba, a zara takobi a zo a yi addinin ai kaza ai kaza, suna nan. Amma da garkuwar musuluncin na gaske ya faɗi, musuluncin tattara inasa inasa ya bar Maka ya koma Madina. Wani bai isa ya addini ba Abu Talib a Maka ba. To shine kakan na na Fatima, a'a, sirkin na na Fatima. Wa yake da sirka kuma irin Fatima binta Asad, kakan na na Fatima? Duk duniya faɗa mun akwai wanda yake ko wacce take da sirka irin wani irin na Fatima? Ita ce manzon Allah yake ce mata ummi ba da ummi, baba ta bayan baba ta. Kuma ita ce da ta yi wafati, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kansa ya shiga cikin kabarin ta ya kwanta, ya ce rigarsa mai albarka ya saka mata, aka sa ta a cikin lahadinta mai albarka. Faɗa mun wacce ta kai wannan wadda Annabi yau wannan abu na duniya. To ya za ka samu na na Fatima? Ita Allah ta tara wannan girman gaba ɗaya. To ina kamar na na Fatima? Sai ka ɗaya ana ce ma na na Fatima kaza, na na Fatima kaza, na na Fatima kaza, wadda Allah ya wannan abu. Mu har yanzu a cikin family, duk sanda aka yi mutuwa, abinda muka tara Aminu Jaishi yana yi, duk sanda aka yi mutuwa, sanda za a binne mutum, an zuba farar a cikin kabarinsa, zai sa hannunsa Mai albarka ya rubuta Fatima binta Asad. Ya ce dalili, duk wanda aka sa Fatima binta Asad to ita ya zama amana ga cikin kabarin, ba wani abu da zai iya cutar da shi a cikin kabarin. Kuma har yanzu tana nan wannan al'ada ana yi, ba a daina ba. Bayan Amiru Jeshi, yanzu mai yin wannan al'ada shine Sheikh Ibrahim Mu'azzam. In dai mutuwa ta shafe mu, to za ka ga ya shiga cikin.
Wannan ne jawabi na farko.
To wannan abin yake Sunan Baba Sayyidina Ali.
Wannan ne jawabi na farko.
Amiru Jeshi ya ce mana in an rubuta sunan Baba Sayyidina Ali, in ji Annabi, ya ce to ya zama aminci ga na kabarin, ba wani abu da ya isa ya same shi. Shi yasa muka kama wannan abu, mu mun riƙe gayi, muka riƙe gamgam, muka riƙe. Za a yi ta sabanin da za a kai, kana Ƙadiriya, shi yana Tijjaniya, shi yana Shi'a, amma ke daidai ka shiga cikin gidan na na Fatima. Duk daga inda kake, kai ƙoƙari ka shiga gidan na na Fatima. In ka shiga gidan na na Fatima, jirgin tsira ka shiga. Allah sai maka abin da za ka yi alfahari ranar alkiyama. Amma idan ka fita daga gidan na na Fatima, to ba ka da wani makoma a alkiyama in ba wuta ba. To haka muna gode wa Allah da Allah ya mana ta goma shi, da Allah ya mana tadariki, da ya haɗa mu da 'ya'yan na na Fatima, kuma muka kama 'ya'yan na na Fatima, mun riƙe su tun daga duniya har lahira. Muna kuma fatan Allah ya tashe mu a cikinsu, mu ɗauki garan na na Fatima ranar alkiyama. Shi ne ranar fada Annabi ya ce za a yi sanarwa, kowa ya sun da kansa ya rufe idan Fatima za ta wuce. To mu dai sharorinta za mu taho da kayanta, ana mata kirari: lafiya to da maza ba lafiya, 'yar Annabi, lafiya da nashi gaban na farko da na ƙarshe. Adamu ma yaron ki ne, Isa gare ki yake nema, Nuhu ba dan ke ba da bai zama ba, kaza kaza kaza, in mata kirari har a wuce a je a raka ta gidan aljanna. Kuma sai na Fatima alaihi salam, akwai hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana tarwaito hadisi, amma ba a cikakken hadisi da yake waya ta zo ba, ana kawo shi a yanke. Mashahurin hadisi wanda suke gurin da ya janyo hankalinsa, kowa yana jiran mai Annabi zai ce. Sai Annabi ya ce wannan wanda ya san to natijar duk wannan abin da ya faɗa, sai ya ce duk abin da ya same ta ni ya samu, duk wanda ya cutar da ita ni ya cutar, duk wanda ya cutar da ni Allah ya cutar. To saƙon da Annabi ya fito ya gaya musu kenan, saboda ya san akwai ranar da za ta zo za a cutar da Nana Fadima, ba cutarwa ƙanƙanuwa ba. To tun kafin lokacin ya yanke hanzarin al'umma. Ku sani Fadima 'yar manzon Allah ce wannan, wadda Allah yake fushi idan ta yi fushi, in ta yarda Allah yake yarda. To ka sani duk wanda ya cuce ta ni ya cutar, duk wanda ya cuce ta, duk wanda ya cuce ni ya cuci Allah. Ka sani duk wanda ya zo wa Allah da fushin Nana Fatima ba shi ba rahamar Ubangiji. To wannan hadisi ne ingantacce, kuma ina ta yanke muku abin da yasa nake ta faɗar waɗannan hadisan. Wallahi a shekaran jiya zuwa jiya na dinga ganin ruwayoyi ne wanda inda wanda zai ƙaryata su, zan taya shi haɗa nasu duka ya ƙaryata. To da idan a gidan Ahlus Sunna kake, duk wannan magana da na faɗa maka a cikin mata biyu take ta yawo, daga Hafsatu ya Umar sai Aisha ya Abubakar. In za ka ƙaryata, to zan taya ka ƙaryata, zan baka nasu duka. Ni ba zan ƙaryata ba, domin na san idan Hafsatu ba ta yi Fatima da'a ba, wallahi ba inda za ta. Idan Aisha ba ta yi Fatima da'a ba, ina abin da Allah ba mu labari a Qur'ani? Ina imra'atu Nuhin, ina imra'atu Lutin? Kasance wasu ƙarƙashin annabawa sun amfane su da suka saba. To duk wanda ya saba wa Annabi, kusancinka da Annabi, ka bi Annabi yadda Allah ya ce a bi Annabi. Amma idan ka saba wa Annabi, baka bi Annabi ba, baka bi yadda ya ce ba, wannan kusancin ba zai maka amfani ba. Saboda haka shi yasa da Nana Aisha da Nana Hafsat kaga sun fito suna faɗan cewa Annabi ya ce duk halittar Allah babu kamar Nana Fatima ƙarƙashin Annabi. Kuma a ruwa a yadda Hafsa ta faɗa, da Sayyidina Ali da Nana Fatima duk ɗaya ne, babu kamar Nana Fatima, babu kamar Sayyidina Ali. Wannan a haka sai da Nana Fatima da Sayyidina Ali iri ɗaya, kamar yadda suka zo gaban Annabi ne suna jayayya, Annabi wane ne ya ba a cikin mu? Nana Fatima ta ce wa ka fi so? Annabi ya ba da amsa Wacce akwai gwaninta da balaga a cikinta. Na fi son ki Fatima, amma na fi ganin girman Ali. To kaga wannan me yake nufi? Sai ya komo da kai asalin abin da ya ce, Fatima bid'atun minni, ana min Ali wa Aliyyun minni. Kaga da Fatima da Ali ta abu ɗaya ne, da su da manzon Allah ta abu ɗaya ne. In ka cire manzon Allah a halittar Allah, to na biyu da suke bin manzon Allah a daraja ita ce sai da Fatima alaihi salam da mijinta Sayyidina Ali dan Abi Talib. Babu kamar su gurin Allah, babu kamar su cikin halittar Allah. Kuma yanzu ake faɗa, mawaƙi da ya shayar da nonon ya wasa kunnuwanmu da waƙoƙi da yaban na Fatima, yana faɗa babu kamar na Fatima ko annan ko wannan nassi ne tabbatar da wannan. Kullum muna faɗa, nassi ne tabbatar da cewa babu kamar na Fatima da 'ya'yanta. Wanda ake ganin babu su kan annabawan Allah mursalai, roƙon Allah suke ya naɗa su muƙamin da ya ba wa 'ya'yan na Fatima. A imma waɗannan guda 12, daga Imamu Ali zuwa Imamu Mahdi al-Muntazar, Annabi Ibrahim roƙon Allah yake, Allah ka sa ni ma in zama imami daga cikin imaman, ka ba ni muƙami irin na 'ya'yan na Fatima. Wannan shine abinda Imamu Hassan zuwa Imamu Mahdi al-Muntazar. Sannan kuma ka ɗauko waɗanda suke da kusanci da su ko annabawan Allah, albarkacin 'ya'yan na Fatima suke ci. Wannan kuma ruwaya ce ingantacciya wadda Alhafiz As-Suyuti ya tabbatar da ita a cikin Durrul Mansur, inda Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Sanda annabi Adamu ya karko aura, ya ce Allahumma bi Muhammadin wa Aliyin wa Fatimata wal Hasan wal Husayn hal la gafartani. Ya ce Allah dan Muhammadu, Allah dan Aliyu, Allah dan Fatimatu, dan 'ya'yan na Fatimatu, Allah ka gafarta mu. Allah ya ce Adamu, ba dan su ba da ba ni ka ba. To annabi Adamu kenan, sai dan 'ya'yan na Fatimatu Allah ya karɓi tubansa. To idan